Tun kan masallatai, wato na kamsu salawat, baya ga haka kuma makarantun allo. Gwamnatin Abdurrahman Tchiani ta saka sabuwar doka. Saka sababbin dokokin dai yana da alaƙa da ta'addanci ne. Wannan yasa gwamnatin Janar Abdurrahman ta miƙe tsaye akai.
Babu sauke baƙo ko kuma zama a masallaci bayan kammala kowace sallar farilla daga yanzu a Nijar. Gwamnatin Janar Tchiani ce ta yanke shawarar ɗaukar wannan mataki bayan ta ce ta gano wasu 'yan ta'adda da masu tayar da zaune tsaye na samun mafaka a masallatai, domin yin cikakken shiri kafin aikata mummunar aniyar da ta kai su ƙasar. Don haka hukumomin suka ce da zarar an kammala sallar farilla, to fa wajibi ne a rufe masallatai har zuwa wani lokacin wata sallar ta farilla. Haka zalika matakin ya shafi su ma masu makarantun allo da na islamiyya, waɗanda daga yanzu gwamnati ta haramta musu sauke baki a makarantun, duk a cikin ƙoƙarinta na rufe wa 'yan ta'addar duk wata kafa ta samun wuri a Nijar. Sai dai wasu 'yan Nijar irin su Suleiman Bacar na ganin cewa akwai takura da hana wa wasu mutanen irin masu jimawa a masallaci suna wuridi bayan sallah sukunin gudanar da ibadarsu. Haka kuma ya ce yaya mutanen da ba su da wurin sauke baki a cikin gida za su yi da wannan mataki, da ma almajirai na makarantun allo da suka zo daga wasu garuruwa waɗanda ke gudanar da kusan duk wasu al'amuransu a cikin masallatai ko kuma makarantarsu? To sai dai Alƙali Hassanu Malam Sani, wani malamin addinin Musulunci a Damagaram, ya ce lallai masallaci wuri ne na yin sallah da ma saukar da baƙo wanda ba da inda zai sauka. To amma hali na lalura da aka shiga ya sa dole sai an ɗauki mataki da yin takatsantsan. Haka zalika malamin addinin ya ce addinin Musulunci addini ne na takatsantsan da ya hani da sakaci da rayuwa ko saka ta cikin hatsari. Don haka ya ce babu laifi a cikin wannan matakin da aka ɗauka. Shin kuna ganin wannan mataki na hukumomin Nijar zai yi tasiri wajen sauƙaƙa matsalar hare-hare 'yan ta'adda a ƙasar? Mu haɗe a comment section.
To a ƙarshe dai, mutanenmu na Nijar, wani fata kuke wa Janar Abdurrahman Tchiani? Allah ya sa mu dace, Allah ya kare mu na ƙasashenmu, Allah ya kawo mana zaman lafiya baki ɗaya.